Kaifa qaddara, yadda yayi tunani da nazarin ma Allah ya ce an tsine mishi albarka. Yawwa, ba yayi nazari ba? To tun daga nazarin, hasashe, kirda don da yayi me zai faɗa, Allah ya ce an tsine mishi albarka lokacin kirdadon. Summa nazara, thumma abasa.
ثم نظر، ثم عبس وبسر، ثم أدبر واستكبر.
Summa nazara, da ya iso yanzu ya gaya musu abin da ya reriyo ya zo da shi, zai presenting abin da aikin da aka bashi. Thumma nazar, ya kalle su ya shiru. Thumma abasa wa basar, ya dake ya tsume. Allah yana kallon matsiyaci. Fakala in hadha illa sihrun yusar.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Ƙarshe da ya ce duka tsafe-tsafe ne kawai Muhammadu yake jan mutane su waɗannan abubuwan da yake faɗa kaza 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 kaza, yi faɗa faɗan sai gama. To duk na daga cikin makirci. Istikbaran fil ardi wa makara sayyi. Allah sai ya ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Allah ya ce kuma mummunan makirci bayi sauka sai kan ahalinsa. Wannan kuma sunnar Allah ne. Shine Allah ce fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Allah ya ce ai ba abin da suke jira sai sunnar al'ummomin da suka shuɗe, tsari da Allah ya biyar da al'ummomin da suka shuɗe. Falan tajida li sunnatillahi tabdilan. Allah ce ba za ka taɓa samun canji a sunnar Allah ba. Walan tajida li sunnatillahi tahwila, ba za ka taɓa samun sauyi a sunnar Allah. Ko position ba a canzawa. Falan tajida li sunnatillahi tabdilan shine a ɗauke wannan a kawo wani gurbinsa. Walan tajida li sunnatillahi tahwila shine a ɗauki wannan a dawo da shi gurbin wannan, wannan a mai da shi gurbin wannan, amma duka suna nan. Allah ya ce a sunnar Allah ba za ka taɓa samun canji. Yadda aka ma waɗancan da suka yi makirci wa annabawa, Allah ya ce abin da zai faru ke. Duk dabarar mutum bai isa ya canza tsarin Allah ba. Yadda ka san ba yadda za ka yi matar wani ta ɗauki ciki ta haifi ɗan tinkiya. In mutum ne mutum za ta haifa, ita ma tinkiya za ta haifa, akuya ma jinsinta za ta haifa, saniya ma jinsinta za ta haifa. To haka Allah ya sanya duk wanda ya yi makirci wallahi sai ya sauka. Wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli. Kar ka yadda a zauna a shirya ma wani makirci. Koransa ake so a yi a aiki, me ake so a jefe shi da shi, wani sharri ake so a mishi. Kar ka yadda. Kar ka yadda. Duk abin da aka haɗa kai da kai wallahi sai ya dawo. Sai ya dawo. Allah ya ce wannan kuma sunnar Allah ce da ta gudana cikin al'ummomin da suka shuɗe tuntuni. Allah ya ce kuma sunnar Allah ba ta canzuwa. Wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli. Duk wanda suka shirya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan makirci, banda waɗanda suka tuba daga cikinsu irin su Abu Sufyan, akwai wanda bai girbi abin da yayi ba? Babu. Babu. Allah ya ce falan tajida li sunnatillahi tabdilan walan tajida li sunnatillahi tahwila. To sai Allah ya ce
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Allah ya ce awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Allah ya ce ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba, su je su ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya ƙare. Hausawa ai suka ce tafiya mabuɗin ilimi ko? Allah ya ce to ku kewaya, ku Ku je ku ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace ku ya ƙare. Idan wata kujera kake zaune a kanta a ofis ɗinka, in kana so ka more kujeran ka ɗana, wadda ya sauka a kujeran ya yi ritaya, ka je ka kalli rayuwarsa. Domin kai ma layin da za ka bi kenan.
Allahu Akbar.
Duk layin da kake so ka ɗauka, duk layin da kake so ka ɗauka a rayuwa, to akwai wanda sun bi layin har sun yi ritaya. To in kana so ka more ma wannan hanyar, to ka je ka bibiyi wadda suka gabace ka akan wannan hanyar. Za ka ɗauki izina. E, jami'in tsaro ne haka kawai zai tare mutum don cin zali ya sa shi ta tsallan kwaɗo. Yarima.
Allahu Akbar.
Eh, sai ta tsallan kwaɗo.
Allahu Akbar.
Eh, ritaya yana zuwa. Da kanka da ka yi tsallan kwaɗo.
Allahu Akbar.
Karka yadda duk damar da Allah ya baka a rayuwa ka yi zalunci da dama. Idan hukunci ne a hukunta mutum bisa laifinsa, daidai ne a hukunta shi, amma banda zalunci. Amma banda zalunci. Allah ya ce, awalam yasiru fil ardi, yanzu ba sa yi tafiya a bayan ƙasa ba, fa yanzuru su ga kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suka gabace su ya ƙare, kanu wa kanu ashadda minhum quwwa. Allah ya ce su waɗancan sun ma fi su waɗannan na al'umman ka ƙarfi. Wa akthar amwalan wa aulada, Allah ya ce sun fi su kuɗi, sun fi su yaya. Duk abin da mutanen Makka suke maka, Allah ya ce su bi labarin waɗanda suka gabace ka, Adawa, Allah ya ce suna gaba da su a komai. Samudawa suna gaba da su a komai, mutanen Annabi Shu'aibu suna gaba da su a komai. Allah ya ce su je su bi su ga yadda abin ya kasance. Ga gidajensu, ga garuruwan da suka rayu. Wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayl.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون.
Wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayli afala taqilun. Allah ya ce ai kuna wucewa safiya da maraice ta cikin garuruwansu. Allah ya ce bara ku ɗauki izina ba. Idan ƙarfi ne na zalunci, Adawa lamba ɗaya ne. Su har suna gaya ma Annabi Hudu, kullum ka tashi magana ka ce za a kama mu a mana azaba, a mana azaba. Hudu, waye zai mana azaba?
Akbar.
Man ashaddu minna quwwa.
وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Wa amma adun, Allah ya ce amma Adawa fastakbaru fil ardi, sun yi girman kai a bayan ƙasa bi ghairil haqq, ba tare da haƙƙi ba. Wa qalu, suka ce man ashaddu minna quwwa. Suka ce waye fi mu ƙarfi, waye zai iya zuwa ya kama mu ya azabtar da mu? Allah sai ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Allah ya ce to ba su lura ba Allah da ya yi su ya fi su ƙarfi. Shi Allah in zai yi ka da ƙarfi sai ya yi ka kafi shi ƙarfi.
Na'am.
To da Allah ya tashi halakar da su sai ya turo guguwa. Guguwa. Suka ga yadda take fancakali da gine-ginensu. Lokacin da suka hango ta suka ce alhamdulillah za a samu ruwa. Annabi Hudu ya ce ba ruwa ba ne, ba ruwa ba ne, ba Masta'jaltum bi, ya ce abin da kuka ce a zo da shi din.
Allah. Na'am. Allah.
Rihun fiha azabun alim, iska ce da take ɗauke da azaba mai tsanani, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha.
كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Allah ya ce iska ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana markada komai da izinin ubangijinta. Ma tadaru min shay'in atat alaihi illa ja'alat
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته
Duk inda guguwar ta bi, Allah ya ce to sai dai a zo a share kawai. Illa ja'alat karam, in dai ta bi gu, labarin gini, labarin ice, Labarin komi babu. Haka suka karce karce karce. Iska za ta bi mutum, to za ka iya tsere guguwa ne? Haka za ta je, kana ganin mutum na gudu har ka fara ganin kafansa ya fara rabuwa da ƙasa, yadda jirgi ke tashi, sai ta yi sama da shi can sai ta sako shi, in ya faɗi sai kansa ya tsinke. Sakkaraha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma.
سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Sakkaraha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma. Ini bakwai, sakkaraha alaihim sab'a layalin, dare bakwai, wa samaniyata ayyamin husuma, da ini takwas, kaga kwana 7 cika. Tana kadawa a kansu sai da ta kashe su duka. Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya. Allah ya ce ka sake haɗuwa da wani a cikin su?
Allahu akbar.
Ka je ka ga gidajen su, ganan gine-gine da Allah ya bari don ya zama izina. Kai ka san ba irin ku ne suka gina gidan ba, kuma ka san ba irin ku ne suka shiga ciki ba.
Allahu akbar.
Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza?
هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Allah ya ce ko baka taba ganin su ba, ka taba jin ɗuriyar su? Gaba ɗaya Allah ya ɗaga su a bayan ƙasa. To Allah ya ce in dai kafirci ne, to waɗanda suka gabaci mutanen Makka sun fi su ƙarfi da ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin jiki, sun fi su ‘ya'ya, sun fi su duki. Kanu wa kanu ashadda minhum quwwa. Allah ce sun kasance su ne mafiya ƙarfi. Wa ma kana Allah li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi. Allah ce kuma bai kasance akwai wani abu da zai gagare Allah a sama ko a ƙasa. Wani abu a ce wannan abun zai iya buwayar Ubangiji, akwai abu? Babu. Innahu kana aliman qadira. Allah masani ne, Allah mai iko ne. To sai ya ce
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة، ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Walau yu'akidullahu nasa, Allah ya ce inda Allah yana kama mutane bima kasabu, da abin da suke yi na laifi, idan kun yi a muku, in ka yi a maka, ma taraka ala zahariha min dabba. Allah ce da yanzu duniya ba kowa. Yawwa, kaji ko a ce gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Inda a ce kana yi a maka, Allah ce da yanzu ba kowa.
Na'am. Allahu akbar.
A wani gu ya ce walau yu'akidullahu an-nasa bi zulmihim.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة
Na'am. Allah, na'am.
ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Walau yu'akidullahu an-nasa bi zulmihim, inda Allah na kama mutane ya hukunta su da zaluncin da suke yi, ma taraka alaiha min dabba. Anan ma Allah ya ce da yanzu a duniya ba kowa. Eh, da ba kowa. A wani ku ya ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair.
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم.
Kai Allah gani. Fa nazaru alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Allah ya ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair. Allah ya ce idan da Allah yana gaggauto wa mutane sharri irin yadda yake gaggauto musu da alkhairi, Inda Allah yana gaggauta amsa addu'ar mutane na sharri yadda yake gaggauta amsa addu'ansu na alkhairi, la qudiya ilaihim ajaluhum. Allah ce da kwanan kowa ya kare.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kasan wani in ya fusata, ita kanta Najeriya idan ya banko wani addu'a har shi bai zai fita ba.
Allahu akbar.
Eh, gaba ɗaya zai dunkule ya mulmulo. To inda Allah na amsa.
Allahu akbar. An shafe.
To sai ku takarkara ku yi addu'a na sharri, Allah sai ya watsar. Ku yi na sharri ya watsar, in kun yi na alkhairi sai ya karɓa ya aiwatar muku.
Allahu akbar.
Allah ya ce inda yadda kuke addu'an sharri, yadda kuke addu'an alkhairi a amsa, haka kuke addu'an sharri a amsa. Allah ya ce da ba kowa. Ka san abin da baka fahimta ba yanzu, wani inda za a bashi dama, a bashi dama.